A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake bin wasu abubuwa da suka faru na tarihi, ba dan a yi muku sardin tarihin a yi ta faɗan tafasil na abubuwa da suka faru ba, cewa sai gaba kaza sai gaba kaza ba, a'a, sai dan idan aka zo kan wata gaba sai a ɗauko hikimomi da kuma darusai da za su amfani mu a wannan rayuwa tamu. Yau ma dai kamar kullum a cikin shirin muna tare da babban baƙonmu Ashak Dr. Abdulmuhsin Befe. Malam, muna maka lale maraba a cikin wannan shiri.
Ya marhaba, ya marhaba.
Na'am, akarmakallahu, a shirye-shiryenmu da dama mun ɗauko rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun daga aihuwarsa a garin Makka da hikimomin da wannan abun yake tattare da shi, shayar da shi da kuma kasantuwar shi baƙuraishi. Malam, har muka zo lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina da ƙalubalen da aka fuskanta a garin Madina. To amma malam, idan ana ɗauko hikimomi na rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba za a manta da sahabbansa ba, wanda Allah ya yabe su a wajaje da dama, wallazina ma'ahu ashuddau alal kufari ruhama'u bainahum, ta wajen tausayi Allah ta'ala yana yabon wasunsu, wallazina awaw wa nasaru da dai sauransu, da kuma wa'anda sun nuna cewa za su fanshi manzon Allah da ransu, za su fanshi manzon Allah da dukiyarsu, za su sun yi komai don taimaka ma shi annabin da kuma taimaka ma addininsa da ya zo da shi da kuma yaɗa wannan da'awa tashi. Malam, a nan a dunkule za mu so mu ji su waye sahabbai, wane darasi za mu koya, da hikimomi da za mu samu na rayuwar su sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasantuwar ya fi kowane annabi daraja, sai zamanto al'ummar shi tafi khairu ummatin ukhrijat lin-nasi, ita ma tafi daraja. To amma a al'ummar tashi su kuma na daban ne, sai Allah ya zaba masa shi suka rayu da shi. To kusan waɗannan su ne abin da za mu duba, in kuma lokaci ya ba mu dama a ƙarƙashin wannan ma duba kuma ta dihiyan da suka yi wajen jihadi da shi, sai kuma daga ba mu zo mu duba rubutun wahayi su waye zaɓa a cikinsu da sauransu. Amma mu fara da sanin su waye sahabban kansu.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa khilanihi, amma ba'd. Godiya muke wa Allah jalla wala wanda ya sake hada mu akan wannan dandali mai dimbin albarka inda muke tattaunawa akan rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan ma'aiki Allah ya masa baiwan mutane ko mataimaka wanda suka riƙe masa suka kama masa wannan harka na dawa.
Na'am.
Allah jalla wala cewa da littafinsa mai girma, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhamahu bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taura wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'adharahu fastaghlasa fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Har zuwa ƙarshen wannan sura ko wannan aya.
Na'am.
Allah jalla ya yaba ma wannan sahabai don sun taka rawan gani.
Na'am.
Allah da kanshi ya gingina musu don sun taka rawan gani. Za ka yi mamaki yadda sahaban ga mafi yawancin su masu arziki ne, wayansu su masu mutunci ne, masu daraja ne, saboda wannan addini suka talauci.
Allah.
An kashe dukiya duka cikin aikin aljanna, kuma suka ba da rayukansu.
Allah.
Ba su ta ba da rayukansu, sai na Abubakar bai taɓa zuwa yaki ba, in ban da yaƙin da ya je na musulunci. Za ka samu jahiliya ba sa shiga cikin ire wannan hayaniyan, amma shi suka shiga cikin hayaniya na musulunci na saboda Allah.
Ok, lokacin da ake hurubul jahiliya. Na'am. Allahu akbar.
Ka dubi Sayyidina Umar, duk da zarumtan shi an san shi namiji ne lafiyayye malam, amma bai to zuwa ce da mutanen Makka wanda ya ce shine kaza ya hadu da ni waje kaza ba, ayi mutuwa mutuwa, sai da a bisa hakkin musulunci.
Allahu akbar. Amma dai aka zo. Allahu akbar.
Wannan sahabai malam sun sadaukar da rayuwarsu duka baki ɗaya in ka dubi ɓangaren tallatar da wannan addini. Da batun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, su ake turawa in yaki ne, su ake tura harkan dawa ne, mutum ya je ya samu kansa inda bai ma san kowa ba. Kuma wannan sahabai fa saboda wannan addini suka karɓa, sai ga sahabi an sai da shi wani wuri, wai shi ya zagi annabi, ya zagi Allah tukunna a bashi, a duke shi, a duke shi, ya ce Annabi sallam ga abin da ya ci ga waje kaza fa, amma gaskiya ƙarshe na zagi, ce ka kyauta.
Inna lillahi.
Gobe ma sun nemi ka zaga, tun da zuciyanka bai nuna bai yadda da haka ba.
Na'am. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
Sahih, sahaban Annabi sallam kenan sun ciyar da dukiyoyinsu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sun ciyar da iliminsu na taimaka ma wannan addini mai girma. Kuma kowansu da inda ya kware da inda ya bambanta daga barin danwansa. Akwai wanda kwarewansu wajen tanadi, wajen yaki da sauransu da ilimi, kamar ire-iren Salman al-Farisi.
Mm.
Da lokacin da kafirai da mushrikan duk duniya baki ɗaya aka so aima musulunci taron dangi, shi zo ba da shari'a annabi sallallahu alaihi da muke tunkar ba za mu iya ba, an fi mu, kuma yi wasa za zo a kashe mu, mu duka da ƴaƴanmu da matattakin da kowa mu.
Na'am. Mhm. Mhm. Mm.
Annabi mu a al'adance a garin mu idan mun samu irin wannan matsala muna haka babban rami ne mu killace garin duka.
Khandaq. Allahu akbar.
In so ya zama muke da inda za mu shiga mu fita, mu muka san hanyoyin mu. Aka yi wannan nan wanda har wa yau
Mm. Amma adu bai isa ma dan abokin gaba bai isa ya shigo mana garin ba.
la an killace ko ina an sare.
Na'am. Mm.
Wannan aka yi har wa yau akwai asarin wannan babban rami da aka haka aka killace Madina, wanda a wannan rana mai girma wannan sahabai sun yi kwanaki ba aiki, ba ko tafiya, ba ci, ba sha, ba zama gida, ba hutu, dare da rana ana aiki ana gina wannan rami.
Mm. Allah. Na tattauna.
Su gina wannan manyan manyan rami. Yau da ce za ba mu ko da mu gina rami kilomita ɗaya mutane unguwa ma baki za mu samu daman yi, za mu yi mu yi. Amma wallahi mala har wannan kwanukan nan suna wani aiki. An zo inda yake ba fita aiki, ba zuwa gona, ba zuwa kowanne, ba abinci ma da za a saka, balle a samu ƙarfi ma na jiki a ja karasa wannan aiki. Amma duk da shi sun saya. Akwai ran da suka suna kana sallam kara, annabi don Allah ai wani abu, yunwa ta kama ma'aikata fa, yunwa ta kama sahabai. Wani ya buɗe idan ga tumbinsa a ga cewa ya dora duba su don kai ji yunwa ya daddaure. Suna zuwa wasu sallam kara, a sha annabi sallam shi yayi kwanaki ma gabanin wannan ma bai ci abinci ba. Sai daga nan shi suka cewa shi nashi duba su ma yafi nasu yawa. Alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan aka zo da wani abinci, aka nemi annabi ya baude a ja shi gefe a bashi abincin ya ci. Annabi ya ce a zo da wannan abinci tsakanin jama'a duka baki da ko da abincin mutum guda ne.
Wane ya mana abinci na?
Nabi sallallahu ya addu'a ya sa albarka. Wannan ranar haka nono ke siya daga hannun shi sallallahu alaihi wasallam, haka abinci ya yalwata aka ci har aka je malam ba neman wasa Allah ya ma wannan sahabban ba, don me yasa? Don su riƙe Allah, suka riƙe sallallahu tsakani da Allah.
Allahu akbar.
Ka dubi wannan sahabban fa, mafi yawanci su duk da ilimi da za su zuwa su karantar su samu arziki su samu lada mai yawa akai, wallahi sun bata wannan lokacin suna zaune suna rubuta duk abin da ya sauka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi Abu Huraira tun da ran musulunta ya sadaukar da kansa wai ya kiyaye duk abin da ke fita bakin ma'aiki da abin da yake aikata baki ɗaya. So shi kaga cewa ya fi kowa hadisai don ya ba wannan gaban nan kulawa ta musamman.
Mm. Gaskiya ne.
Ma za ga sauran sahabbai wannan ya kama batun jihadi, wannan ya kama tafiya shi ke da annabi dan dajin za a zauna da wani, za a yi kaza, za a sasanta kaza, kowa da inda ya kama da inda ya dusa.
Mm.
Sun kashe dukiyansu, sun ba da rayukansu, sun ba da diyansu, sun ba da matattakinsu. Ka duk irin hidima da matattakin su ke ma addini wajen ciyar da mayaka, wajen malam shirya musu gida da kula da 'ya'yansu su tafi yaki.
Ƙwarai. Mm. Ko yi ma wanda aka ma rauni magani da sauransu in an je yaƙi.
Akwai matattaki da ake zuwa da su wajen yaki don su yi jinya, kuma sun tafi kuma sun san za a iya kashe su.
Mm. Ƙwarai. Sosai. Allahu akbar.
Za ka yi mamaki mutum zai yana cikin nemansa, yana cin kwanciyar hankalinsa, zai yadda za mu je yaƙin kare addini kuma ya san za a iya kashe shi wajen nan.
Mm. Tabbas.
Ya hada da dawakansa da kudadensa baki ɗaya malam a te jihadi. Iyalansa sun san zai yi je mutu kuma sun yadda ya te ko da ya mutu.
Allahu akbar.
‘Ya'yansa sun san inda za a janga za a iya mutu wallahi kuma sun yadda ko da mahaifinsu ya mutu. So za ga cewa daga cikin hikima da sallam idan an je yaki ana dawowa, Nabi sallam idan an kusa da Madina sai bar a kafa zango a zauna.
Mm. Na'am. Ba za a yi saurin shiga gari ba.
Sai a sha aika sako cewa a ja gaya da mutane cewa sahabai sun kusa shigo a ƙasar Madina don mata su shirya gidajensu, su yi tanadi abinci, a gyara makwanci, a yi wanka, a tsaftace muhalli baki ɗaya.
Mm. Allahu akbar.
Sannan wanda ya kamata a kai masa sako cewa mijinta ya samu shahada kuma ba ta labari. Wanda ya kamata a kai masa sako cewa ubansa ya samu shahada kuma a bashi labari.
Mm. Eh.
Wani lokaci za ga sahabai suna karuwa suna shiga Madina, kaga mata an zo an cika ga wanda ta yi sa'a mijinta ya dawo, ana runguma ya'ya na runguma mahaifinsu, wasu suna sai nasu bai zo ba, sha ce koma gida babanka ya samu shahada, koma gida mijinki ya samu shahada.
Allahu akbar.
Ta gode ma Allah, ta gode ma Allah, ta gode ma Allah.
Mana na cewa wata dattijuwa aka ce mata ɗanki ya rasu, tana cewa ba abin da ya samu manzon Allah. A wani hali manzon Allah yake?
Ta manzo Allah suke ba ta kansu ba.
Eh, ita ba ɗanta da ta haifa ba.
Sun sadaukar da rayuwar sun ba Allah suka ba musu sallam, sai Allah ya ba su tukuci da aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Wannan sahabi mala a wannan rana ga cewa yaro ya jira jira ce ta gida babanka ya shahada, yana ganin Allah Allah baban zai iya zuwa.
Zai iya dawowa
Har shi an juma ya ga mutum na ƙarshe, Sufyan bin Mu'attal, kullum shine na ƙarshe. Da an ga yana gabatowa yaki, da an ga yana gabatowa ka ba wani bayan shi kenan.
in a dawowa daga yaƙi.
To ya kasance shi ma Allah jalla wala ya jarrabe shi da zurfi, yana iya zurfi a cikin bacci sosai.
Allahu akbar.
Kuma idan ya kwanta ba zai iya tashiwa ba sai dai rana ta hudo.
Okay, na'am.
So shi rana ta huɗu yake sallah asuba don ba zai iya tashi ba, kuma halayen mu'attala baki da haka suke. So shakoran da iyali ta kashi takawansa ga Annabi sallallahu cewa baya tashi asuba, yana zuwa masallaci sallah.
Allah.
Ta daddako wasu dai kara da ta kakkara kai.
Eh.
Ya zo yana zaune na sallam ce, ha, me zaka faɗi aka wani? Ce annabi ka sani mu'attala ba za mu iya tashiwa ba shi dai rana ta huɗu. Nabi ce to idan rana ta huɗu ka tashi kai sallah.
Allahu akbar.
Ai wanne zama sanadiyyar munafikai suka samu daman kaga masa karya cewa ya yi zina sayyida Aisha, don shi ke saura baya. Ita kuma da aka tafi aka bashi tsaro zaune, kuma ya santa tun suna kanana don shekaru suna kusa da juna.
Ƙwarai. Na'am.
Da ganin ta ne sai sun ce wa Aisha shi zo da abin hawa ta hawa zo da ita Madina. Don Allah wanda ya doki mata ko da mata wani ba ma ba annabi ba ya je zane zai shigo da ita Madina ko ana kallo haka.
Ina, ina.
Ai da an kai hanya shi wani zagaya wani zagaya nan kada gama alakansu.
Sosai, sosai.
So shi ya kan ci na ƙarshe da an ga Safwan bullowa sha san a ba wani uba ko wani dada za kuma zai biyo bayan shi.
Ba wani da ya yi.
Haka suka ta fama. Za ka dubi ranar gazwat Uhud, Sa'ad bin Rabi mala haka ya shirya da wakai ranar ya ba da dukiya mai yawan gaske.
Na'am. Na'am.
Annabi ce muna buƙatar hakuma kaza, ce annabi na ba da. Muna buƙatar ke ce annabi na ba da. Sannan bayan an je an tsaya sahun yaki, Nabi sallallahu alaihi wasallam da ya dubi hagu ya dubi shi ga Sa'ad kuma sai kuma a gaba a sahun farko wanda idan an zo farmaki su za a kashe.
Allahu akbar.
Misalin mutum ba zai taɓa cutuwa ba a baki ɗaya.
Allahu akbar.
A wannan rana wannan sahabi lokacin da aka soma ana duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin masu sare annabi, suna karɓan duka ana duka don sahabai sun kuskure sun samu irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dukan ya musu yawa, wahala ya musu yawa.
Na'am.
Lokacin da Khalid ya zagayo da wasu runduna a wannan rana aka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya fada cikin wata kogo. Wannan sahabi ya kange da kansa ya duku ya duku har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo baya ganin sa. Zuwa can da yaki ya lafa sai aka hudda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan rami, ga akora ya karye, ga jini na sauka masa daga huska, daga kafafuwa, daga yankun a jikinsa. Shi yana tambayar su ma balu Sa'ad, ma balu Sa'ad. Annabi sallallahu ba ta kansa yake yana labarin Sa'ad.
Allahu akbar.
Aka ce annabi ba gan shi ba, shin abinci ko yana cikin rayu ko yana cikin matattu? Sai sahabbai suka kama ana daddaga matattu har aka zaka tada shi yana kwance haka rai hannu Allah. Sa'ad Sa'ad bai ansa ba. Annabi wa abinci ka kana cikin rayu ko kana cikin matattu? Yace ku gaya mana sallam ina cikin matattu, kuma ku gaya masa cewa mun gode da wannan nema na addini da zo mana da shi. Duba irin wannan hali na magagi na mutuwa fa.
Allahu akbar.
Sannan ya ce ya ku mutan Madina mutane na, wallahi idan kafirai sun rabu suka ƙetare mutum da yanku yana tare da ransa aka kai ga Annabi sallam, Allah ba zai yafe muku ba. A wannan rana mai girma sahabai sun yi kuka kuka mai sanadin gaske. Duba irin wannan sahabai da irin takarwan gani da suka yi, suka sadaukar da rayukansu. Sa'ad fa mutum ne mai daraja mai girma, mai daraja mai girma, mabuwaci arziki da zai iya duk rayuwa da yake so a rayuwarsa baki ɗaya. Amma ya sadaukar da wannan abin duka ya nemi abin da ke gun Allah jalla wala. Malam ko da Allah baka duniya kai rayuwa ko wata irin rayuwa ne, ƙarshe zaka kare zaka mutu.
Na ɗaya rajo.
Wal akhiratu khairun
Wa abqa ko khairul laka min al-ula.
wa abqa. Sahih.
Allahu akbar.
Ita duniya ita ƙarshen ita ce mafi muhimmanci da ya kamata mutum ya ba da kula. Yau neman arziki da muke, yau faɗi ka tashi da muke, wallahi in ba za ka agaza mu addinin Allah wahalan banza ne.
Gaskiya ne.
So shi gaskiya muna ba kowa shawara wannan zamani.
Na'am. Na'am.
Uba in kana son yaron ka ya zama likita, ya zama lawyer, ya zama meye duniya, ya zama injiniya, ka yi ƙoƙari ya yi karatun addini.
Na'am.
Mu samu lawyer mai kishin addini, mu samu likita mai kishin addini, ya zama dai da wanga aiki da ya koyan ne taimaka musulunci. Sai ga ka waye gari ka samu matsayi saboda wanga yaro da abin da ka dasa na tarbiyya a kansa.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi mu waye gari ayyukan mu ke zama saboda tafiyar da taimaka ma wani addini. In ba ka za mu zo lahira mu yi amilatun nasiba, aikin banza a wofi, tasla naran hamiya, kuma za mu shiga a wuta. Allah ya kiyaye mu baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin. Malam kusa a nan za mu dasa aya saboda yanayi na lokaci, ba wai don karanta falalar wa'annan sahabbai ko ciro darussa da hikimomi daga rayuwarsu ta ƙare ba, amma insha Allah idan muka sake dawowa zama na gaba za mu ƙara duba wasu abubuwa. Lallai duk lokacin da aka duba safha ta rayuwa, wato feji na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, to za a samu abubuwan koya na darasi da kuma abubuwan koya na hikima da kuma abubuwan da za su ƙara tunawa mutum da lahira da tabbatar mai cewa wannan lahirar gaskiya ne. Su da suka fahimci haka su suka dinga miƙa ran nasu don addinin ya kawo yanzu. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo Ya raya mu akan musulunci kuma ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Wayannan sahabbai da suka yi tsayin daka har musuluncin ya wanzu ya kafu a lokacin da ake ƙoƙarin sai a kauda shi a bayan ƙasa, Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya Rabb.
A madadin wato Sheikh Abdul Muhsin Bafi da kuma abokin aiki Aminu Muhammad Aminu da kuma Muhammad Sunusi da suke ɗaukan hoto, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya.
Amin ya Rabb.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.